Wane irin tunani mutum zai yi ya kawo canji a al'umma using technology or any other new innovation? So gaskiyar magana, dama kullum so ake mutum ya ga problem, ya yi ƙoƙarin ya zai kawo solution. Inda har kullum za ka iya kawo solution akan kowane problem, so za ka iya samar da abubuwa da yawa. Kamar misali yanzu, tun da muka taso muna yara, iyaye, kakanni, ake yin tsire da tukuba normal da yadda ake har yau, wannan format ɗin ake bi, ba wani sabon canji. Tun da muka taso yadda ake gasa masara, a gasa ta akan wannan garwashi da waye-waye, har yanzu ba wani sabon innovation da ya fito. Tun da muka taso ake yin gurasa da kara da waye, ba wani new innovation da ya fito. So sai ka zo ka tsaya ka kalla ka ga cewa a cikin waɗannan abubuwan me zan kawo canji, wani solution zan kawo da zai sauƙaƙa kuma zai zama abubuwan nan da muke ci ya zama very hygienic. Yanzu misali, akwai ran da na shiga Jakara na ga yadda ake gurasa da wannan, sai na ji ba zan iya ƙara ci ba. Saboda me? Yadda ake yi da kaza da kaza da kaza, abin da ya ba daɗin faɗa. To tunda mutane suna son gurasa kuma suna ci ko da yaushe, wani canji za ka iya kawowa, wani abu za ka iya ƙirƙirowa da zai zama yana gasa gurasa ba tare da an yi amfani da kara ko an yi amfani da local way ba? A'a, mai nama ne, masu nama, kullum zaka sai nama, mutum yana yanka ma nama da hannun hagu. Sai ka tsaya kai tunani, hannun hagun nan ya ji ya yi tsarki, ya taba kaza, ya taba kaza, kuma zai taba ma nama kuma ka zo ka ci. To wani solution za a kawo na yanka nama ko na yanka tsire ko wani abu wanda mutum ba tare da sai ya riƙe ba? So za ka iya kawo wayannan canji da yawa, yadda mutane suna son abu mai tsafta kuma suna son su ci abu mai daɗi, kuma wani abin tun zamanin da ake na gargajiyanci, ya za ka yi kai yanzu ka zamanantar da shi? Technology ya zo kala-kala, za ka iya buɗe tunaninka kuma za ka iya amfani da dukkanin fasaha da basirar da Allah ya ma ka kawo wani canji wanda yake dama problem ne, mutane suna yana damun su. So yayin da ka kawo wannan abin, ya zama ka kawo wannan solution, to zai zama cewa ka zama kai ne farkon yin abu, kuma ka samu wata dama da za ka samu wani arziki wanda iyakacin tsayawarsa, iyakacinsa Allah ne kaɗai kawai ya sani. So a kullum mu buɗe kwakwalen mu ga cewa me problem, sannan ya za in kawo solution. In dai har baka da wannan tunanin, to gaskiya da sauranka, kuma sannan ba za ka zama relevant a cikin al'umma ba. Wannan ina ganin shine abin da tambayar ka ya kamata ka yi, ka duba cikin daga internet, social media da komai da komai, daga society da kake, daga environment din da kake, wani irin abu ne yake ciwo mutane a tuwo a ƙwarya, sannan ya za ka yi ka iya kawo gyara a cikin abin wanda kuma kowa zai karɓi wannan gyaran kuma ya yi amfani da shi. Wassalamu alaikum.